Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a kaset na uku kenan ko? Idan aka tuna a baya, ƙarshen kaset na biyu mun ji maganar da Sheikh Uthaymeen ya kawo a cikin wannan littafi game da hukuncin mai ciki tana haila ko ba ta haila. Malam ya faɗa akwai saɓanin malamai akan wannan magana, amma ya zaɓi fatawar da ta tafi akan cewa zai yi mai ciki ta haila, wadda ita ce fatawar Imamu Shafi'i, Imamu Malik da Imamu Shafi'i. To amma a ƙarshe na ce muku gaskiya ni na fi gamsuwa da maganar waɗanda suka ce, malaman da suka ce mai ciki ba ta haila. Kuma wannan yaƙini ne, zahiri ne, ba lalabe ba, mai ciki ba ta haila. Ga dalilan kamar haka. Lallai malamai na da da na yanzu sun yi saɓani game da haƙiƙanin jinin da mace take gani a lokacin da take da ciki, cewa wannan jinin na haila ne ko na istihara ne. Wannan saɓani ana yi ne ga mai ciki wadda ta ga jini kafin naƙuda. Amma in ta fara naƙuda, wannan babu saɓani akan jinin istihara, jinin biki ne. An gane da ke ko? Amma in dai mace ta fara naƙuda ta ga jini, to duk malaman fiqhu sun haɗa kan cewa wannan jinin jinin biki ne, in banda Ibn Hazm. Ibn Hazm shi kaɗai ya saba musu, domin shi Ibn Hazm cewa ya mace ba za ta ga jini ya zama na biki ba sai ta haifa ɗanta na ƙarshe. Misali, idan mace na da ɗa, to duk jinin da zai zo sai fa in ɗa ya faɗo sannan ya zama jinin biki. In tana da ɗa fiye da ɗaya, kamar ɗa biyu ne, to in ta haifa ɗa na farko, na biyun yana ciki, har yanzu jinin ba na biki ba ne sai na biyun ya faɗo. In ɗa uku ne, da na ɗaya da na biyu, duk jinin bikin bai zama ba sai ta haifi na uku. Wannan ita ce fatawar Ibn Hazm, shi kuma shi kaɗai tafi akan haka, tare da cewa duka maganganun malaman nan a nan kowa yana da gurbin da maganar shi za ta shiga. Misali, idan mace ta fara naƙuda, kafin nan ku tuna a baya na faɗa muku cewa ita uwa wadda take faɗowa ba in aka haihu, ai manna take a wani bango na mahaifa ko? Na ce muku sanda aka haihu dama akwai wannan jijiyar da ta taso daga uwa ta haɗe da cibin yaro. In aka haifa ba shine ake cewa an yanke cibi ba? To za ka ga in uwa bata faɗo ba ma akwai matsala in an haihu. To inda uwar ta ɓallo daga jikin mahaifa, wurin da ta ɓallo ta faɗo akwai jini da ke ɗigowa, wannan jini shine jinin biki. Kun gane wannan da kyau ko? To kuma abin da ake so a ƙa'idar haihuwa, normal haihuwa, ɗa ke fara fitowa, in ya fito sai uwa ta biyo baya. Domin idan uwa ta fara faɗowa kafin ɗa, an samu matsalar abrupt placenta, shi ma matsala ce a ƙa'ida ta likitanci, ba a son uwa ta fara faɗowa. To kaga nan in ka kalli maganar Ibn Hazm kenan, tunda sai an haihu sannan ɗa zai fito, ai sannan uwa za ta faɗo, to kenan kuma daga inda uwa take ƙwallowa nan jinin biki yake fitowa. To kaga kenan sai an haihu, an gama haihuwar har uwa ta faɗo, sannan jinin biki zai zo. To amma inda ko maganar malaman can za ta zo shi ne, ai akwai sadda kuma uwa za ta samu tun tana naƙuda kafin ta haihu, ya zan uwa ta ɓallo daga jikin wurin da take, wani lokaci har ta faɗo ma ta tara hanyar da yaron zai faɗo, ta ma riga yaro faɗowa. Kaga tun da dai ta ɓallo wurin, to ai jinin da yake zuwa shi ma jinin biki. Saboda haka duka maganganunsu akwai inda za su iya, kowanne akwai yanayin da za a shiga. Kenan yana nuna akwai yanayin da mace za ta shiga tun da take naƙuda, ya zan jininta yana zuwa na biki.
Tana iya yiwuwa kuma sai ta haihu jinin biki ya biyo baya. Amma dai gaba ɗayansu malamai sun haɗu a kan in mace ta fara naƙuda ta ga jini, jinin biki ne, in ban da shi Ibn Hazm da ya kawo wannan magana. Ibn Rushd ya faɗi kamar yadda muka faɗi a baya cewa wahalar da ke cikin gane haƙiƙanin jinin ya sa malamai suka samu saɓani da yadda al'amuran suke karo da juna. Wani lokaci sai kaga jinin ya zama jinin haila, wani lokaci kuma kaga kamar jinin ciwo ne. Ya ce irin wannan idan aka samu ƙarfin uwa da na jariri yana ƙarami yayi yawa, sai ya haifar mata da zubar jini. To irin wannan shine yake sa hakan sai ya zama kamar yadda manya-manyan likitoci irin su Bakara da Jaliniyus da sauran likitoci suka faɗi cewa wani lokaci wannan jini da mace take gani tana da ciki saboda raunin jariri ne, ko kuma wata rashin lafiyar uwa da take biye da yara. Wani lokaci suka ce mafi yawancin lokaci dai wannan jinin yana zama jinin ciwo ne, kamar yadda Ibn Rushd ya kawo shi a cikin Bidayatul Mujtahid juz'i na 1. Amma a sani mazhabar Imamu Malik da al-Imamu Shafi'i su kamar yadda Shan Usaimin ya faɗi haka nan suka tafi a kai cewa har da ma maganar Qatada da Laisu, su sun tafi akan cewa in dai ta ga jinin yana zuwa a kamar yadda ta saba ganin jini, babu saɓani lokacin da ta saba ganin jini ne, to suka ce kada ɗauke shi haila. Me hujjar su? Aya gare su, Ƙur'ani gare su, hadisi gare su? A'a, hujjar su shine to jinin ya zo sanda ta saba ganin jini, to kawai a bashi jinin haila. An gane wannan da kyau? Shine madogarar su Imamu Malik da Imamu Shafi'i, kuma ita ce maganar su Qatada da Laisu. Allah ya taimake mu. A jumhurin tabi'ai da kuma da yawa daga cikin malaman hadisi su kan sun tafi akan cewa mace mai ciki in ta ga jini ba jinin haila. Wannan ita ce maganar jumhurin tabi'ai da kuma mafi yawan malaman hadisi. Sun tafi akan cewa mai haila in ta ga jini, ai mai ciki in ta ga jini ba jinin haila ba ne. Shi ya sa ma waɗanda daga cikin malaman da suka tabbatar da cewa jinin mai ciki in ta ga jini mai ciki ba ta haila, akwai Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad. Shi ma da ya ce mai ciki za ta iya haila, daga baya dawo ya canza ya ce mai ciki ba ta haila. Kuma ita ce maganar Ibn al-Musayyib da Hassan da Atta'u da Muhammad bin al-Munkadir da Ikrama da Jabir bin Zaid da Ash-Sha'bi da Makhul da Imam Zuhri da Al-Hakam da Hammad da Thauri da Al-Auza'i da Abu Yusuf da Abu Thawr da Abu Ubaida da Ibn al-Munzir. Kai Ibn Qudama ma ya ce huwa qawl jumhur tabi'in. Jumhurin tabi'ai gaba ɗaya sun tafi akan cewa mai ciki ba ta haila. To mu dawo wajen manyan malaman fiqhu kuma ƙwararrun likitoci, professors a ilimin likitanci. Misali, mu ɗauki Dr. Umar Suleiman Al-Ashkar, professor ne na likita, na likitanci a kuma wannan ɓangaren, sannan ƙwararren malamin fiqhu ne ko malamin hadisi. To ya yi magana akan wannan, yake cewa yana raddi akan malaman da suka ce mai ciki za ta iya haila. Me hujjar su? Sun ce saboda ga jinin ta ga yana zo mata sadda ta saba jinin haila. Sai ce balil wuqu laysa bidalilil qawi, ai ganin jinin ya zo a sadda ta saba wannan ba dalili ba ne mai ƙarfi. Fa inna hadha dama qad yakunu dama illa, wannan jini ne da yake zama jinin ciwo. Wala ana so kuma a gana ka wala budda min ar-ruju'i ila ahli al-ikhtisas bi ma'rifati tabi'ati ad-dam al-kharij min al-mar'a. In ana so a tantance jinin da mai ciki take gani, sai an koma wajen ƙwararri Waɗanda suke da masana ne na wannan na fannin sanin jinin da ke fitar ma mace. Amma al-atibba'ul qudami innahum yuqarriruna anna at-tahqiqa fi dhalika laysa sahlan. Malai ce amma su likitocin da suka gabata a da sanda babu na'urori irin na zamani sun tabbatar da cewa tantance haka abu ne mai wahala. Wa in kanu yarawna anna ad-dama allazi yanzilu min al-hamil qad yakunu haidan wa qad yakunu dama illa wa marad. Duk da su suna ganin jinin da ke zoma mai haila yana iya zama jinin ciwo, kuma yana iya zama jinin haila ko na rashin lafiya. Har zuwa inda yake cewa wa qad asbahana al-yawma na'lamu yaqinan. Yace to mu ku diba nan consultant ne a wannan fanni kuma malamin fiqh, yake cewa to mu yau mun waye gari muna da ilimi na yaqini, ma'ana ba shakka ko kokonto, anna dama alladhi yusibu al-hamila asna'a haidiha, lallai jinin da yake samun mai ciki a lokacin da ta saba yin haila, laysa bidamil haid, wannan ba jinin haila ba ne, wa inna ma huwa damu istihada, jinin istihada. Yace wa qad bayyantu fi ma mada, ya ce fal haidu hadamun lima yubna fi dakhil rahim, ita haila tana roshe ginin da aka yi ne a cikin mahaifa. Idan kuka tuna ɗazu mun yi bayanin yadda ake samar da jini daga waɗancan hormones su ba da umarni har jini ya zo ya taru a mahaifa, a haɗu da mani da ƙwan mace a zo a makale wurin ko. Ya ce to shi haila yana rosa wancan ginin ne da aka yi na karɓar ciki. Kun gane da kyau ko? Ya ce falhaidu hadmu lima yubna fi dakhilin rahim, shi haila yana roshe wancan ginin ne da aka yi a cikin mahaifa, listiqbalil buwaida almulaqaha, dan a karɓi wancan ƙwan mace da ya haɗe da maniyi suka zama ɗa. Fa idza lam ta'ti hadhihi albuwaida aw lam tu'allaq birrahimi fa inna albina'a kullahu yahdi. Idan wancan ciki da ya haɗu da ƙwan mace da maniyi bai zo ya makale a wannan wurin ba, an rosa wurin, to shi ciki zai roshe ne, mutuwa zai zube ne, barin shi za a yi. Wa ala zalika, to akan wannan fala yumkinu an yajtami al-hayd wal haml, da aka babu yadda za a yi da ciki da haila su haɗu ga mace a lokaci guda, li'annahuma naqidani, domin kishiyoyin juna ne, da ciki da haila kishiyoyin juna ne. Fa iza wujida al-hayd fala hamla, in aka samu haila to ya nuna ba ciki. Wa iza wujida al-hamlu fala haila, in kuma aka samu ciki to babu magana haila. Yace wa yadullu li sihhati hadha alladhi tawassala ilayhi al-ilm al-yawm, ya ce wannan ilimin na yau, wannan maganar da ilimi na yau ya gano ya kai gare shi, to akwai ma abin da yake nuni akan haka. Wannan magana wa zahaba ilaihi kasirun min ahli al-ilm al-hadith, wanda kuma da yawa daga cikin malaman hadisi suka tafi akai. Alladhi rawahu al-imam Ahmad an Salim, hadisin da Imam Ahmad dan Salim ya rawaito an abihi daga baban shi annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'id. Abdullahi dan Umar ba ya saki matar shi tana haila ba. Fasa ala Umar nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai Sayyidina Umar ya zo ya ga manzo Allah cewa Abdullahi ya saki matarsa. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce murhu falyurjiha, ka umarce shi ya mayar da ita. Summa la yutalliqaha Tehran aw hamila, in yana so ya sake ta, ya sake ta tana mai tsarki ko tana da ciki. Wa asalin hadisi fi sahihain, ya ce asalin hadisi yana da cikin Bukhari da Muslim. To sai malam zai kafa hujja da wannan hadisi, kaga likita kuma malami na addini, bayan ya baka dalilai na likitanci yana so ya kawo maka na shari'a ya tabbatar da yana goyon bayan waccan magana. Sai ya ce faja'al hamla alaman ala adamil haidi. Kaga nan manzon Allah ya sa haila ta zama dalili ne da ke nuna babu, wato ciki dalili ne da ke nuna babu haila.
Kama ja'ala duhura alaman alaihi, kamar yadda ya nuna tsarki kuma dalili ne da ke nuna babu ciki. Sannan jama'a, mu kanmu mu kalli wani abu. Mace idan aka sake ta, sai aka ce za ta yi haila uku ko? In ta yi haila uku, an yadda ta je ta yi aure, saboda mai hailan nan ta nuna babu ciki. To ta yiwu ka ce, to ai wannan sai da aka ce haila uku. To idan mace ta taɓa yin zina kuma sai ta zo za ta yi aure, ai za ta yi istibra'i. Istibra'i kuma jini ɗaya ne. Me ake so shine shi istibra'i shine kuɓutar da mahaifa daga zargin saduwar da ta gabata. To idan mace ta taɓa zina sai ta zo za ta yi aure, gashi ta yi zina, to ba ta da ikon a ɗaura mata aure sai ta zauna ta yi haila ɗaya. Idan ta yi haila, to an gamsu yanzu ba ta da ciki, don haka ya rasa a ɗaura mata aure. Ashe wannan yana nuna kenan da an ga ciki, da an ga haila, to babu ciki. Shari'a ta yarda da wannan. Sannan idan mutum ya auro, ya sai baiwa, baiwar da mai gidanta yana taka ta, sai ya sai ta, shi ba zai taka ta ba sai ta yi jini. In ta yi jini guda, yanzu ya samu garanti ba ta da ciki. Me dalilin da ya sa aka gano ba ta da ciki? Saboda ta yi jini, ta yi haila. Kenan ashe haila na tabbatar da babu ciki. Shi yasa shari'ar musulunci ta yarda matar da ta yi zina, in ta yi jini ɗaya, to an gamsu ba ta da ciki. Jama'a, hatta matar da aka yi hul'i da ita, in aka yi hul'i da mace, kun san aka saki mace jini uku take ko? To aka yi hul'i da ita, jini nawa za ta yi in hul'i ne? Eh? Idan aka saki mace za ta yi jini uku, amma idan hul'i ne aka yi da ita, in ta jini ɗaya ma ya isa. Wannan jinin ya gamsu ba ta da ciki, tana iya aure. Kun gane wannan da kyau? To saboda haka akwai dalilai da yawa a shari'a waɗanda suke tabbatar da mace idan tana da ciki ba za ta yi haila ba. Shi yasa majalisar bincike na ilimi da ba da fatawa ta ƙasar Saudiyya sun ba da fatawar cewa ma ikhtalafa al-fuqaha'u fil hamil hal tahilu wa hiya hamil aw la. Malaman fiqh sun yi saɓani akan mace mai ciki za ta yi haila ko ba za ta yi ba. Suka ce wasahihu min al-qawlaini, magana mafi inganci daga biyun nan, annaha la tahilu ayyama haidiha, cewa magana mafi inganci shine mace mai ciki ba ta haila a kwanakin cikinta. Wa zalika anna Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce wannan ko saboda Allah madaukakin sarki ja'ala min anwa'il idda al-mutallaqa an tahida salasa hiya, domin Allah ya sa daga cikin nau'in iddan matar da aka saki shine ta haila uku. Liyatabayyana bidhalika bara'atu rahimiha min alham, domin wannan ne zai sa mahaifarta ta kuɓuta daga zargin ciki. Walau kanat alhamilu tahid, da mace zai yi ta haila, mai ciki ta haila, ma saha an yuj'ala al-haid iddatan li isbat bara'at rahim, da ba a sa yin haila ya zama na kuɓutar mahaifa daga zargin ciki ba. Amma tunda Allah ya san mai haila ba mai ciki ba ta haila, sai Allah ya ce ta je ta yi haila. In ta yi haila an gamsu ta yi aure, domin ba wannan shi ke tabbatar da ba ta da cikin ba. To amma ne idan muka lura za mu ga hujjojin da su kuma irin wanda Usaimin ya kawo, irin hujjar da su Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka kawo da su Abu Qatada, cewa to ai an ga jinin ya zo, tana da ciki, amma yanzu ga jini ya zo mata kuma lokacin da ta saba haila. Shi yasa su ko suka ce a bashi haila. To ta yiwu ka ce, to ya za a yi mace tana jini Kuma ga ta da ciki tana jini, kuma a ce ta je ta yi sallah. To ga dalilin za ku ci. Zai yiwu mace na da ciki kuma ta ga jini ya zo mata, amma duk matar da ta ga tana da ciki kuma ta ga jini ya zo mata, to ta ruga da gudu ta je ta ga likita, akwai matsala. In dai kina da ciki kika ga jini na zubo miki, to akwai matsala, ki gaggauta ganin likita, kina cikin matsala, cikin nan akwai hatsari. Za mu ba da wasu misalai kaɗan daga cikinsu, suna da yawa dalilan da ke sa tana da ciki ta ga jini, amma dukkansu matsala ce. Za mu ba da wasu 'yan misalai kaɗan waɗanda za su iya zama hujjar da za a gano in mace tana da ciki ta ga jini, to akwai matsala, ba haila ba ce. Akwai wani zubar jini da likitoci ke abin nan, wani bleeding caused by threatened abortion. Shi idan mace na da ciki, a farko-farkon cikin, ya zama na cikin bai kai sati 28 ba, in ciki bai kai sati 28 ba, sai aka ga mai cikin tana jini, to wannan cikin yana gwada mata cewa, wannan zubar jinin yana gwada mata cewa cikinta yana fuskantar wani hatsari nan gaba. Ta gaggauta zuwa ganin likita a ɗauki mataki. In ba ta gaggauta aka ɗauki mataki ba, to tana iya rasa wannan cikin, za ta iya yin ɓarin shi nan gaba. In mace tana da ciki bai kai sati 28 ba, ta ga jini na zo mata, to wannan zubar jinin jan kunne ne ake mata cewa cikinta na fuskantar wani hatsari. In ba ta je ta ga likita aka ɗauki mataki ba, tana iya ɓarin wannan cikin a rasa shi. Wannan dalili na farko ke. Dalili na biyu da yake sa jini na zuba, akwai abin da likitoci Laraba ke ce hamlul unqudi. Wani ciki ne mace ke samu, ciki ne ba na ɗabi'a ba, domin asalin cikin ba ciki ba ne na ɗabi'a. Wani lokaci abu ne zai taru sai dunkule kamar tsoka, kamar wani abu, amma ba ciki ba. Zai fito ma mace sai ya taru, shi yasa suke ce mashi hamlul unqudi, kamar wani tarkace ne aka haɗa wurin, ba asalin ciki ba ne. An gane da ko? To irin wannan cikin yana da hatsari, in mace ta same shi yana sa ta zubar jini. Sannan irin wannan cikin yana da mummunan hatsari ga mace in ba ta gaggauta zuwa likita suka gano ba. Suka dan in ta je asibiti likitoci suka gano tana da irin wannan cikin ko, to abinda likitoci ke yi, gaggauta zubar da cikin ake, dole a zubar da shi, domin ko an bar shi ba za a haife shi ba. Ciki ba ne na ɗabi'a wanda za a samu a haihu ya zama ɗaya rayu, zubar da shi ake yi. Sannan in ya daɗe yana da wasu cututtuka da yake zubarwa kamar ƙwaya-ƙwai, sai yana fesa su jikin mace, za su riƙa yaɗuwa a jikinta. Shi yasa mace ko ta je an zuban mata da irin wannan cikin, sai ta riƙa komawa lokaci bayan lokaci tana ganin likita, ana bibiya a tabbatar da irin waɗannan ƙwayoyin cutar da yake zuba mata duka an tsitsince su, an fitar da su, an ba su magani, an kashe su. In ba haka ba rayuwarta na cikin hatsari kuma tana iya mutuwa. Eh, shi ne za a ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy shi akwai wannan, shi kuma za mu zo kan shi. To irin wannan jinin na ectopic pregnancy shi ma akwai matsala. In mace ta ga yana zubo mata, ba haila ba ce, bai hana miji ya sadu da ita, bai hana ta sallah, bai hana ta azumi, bai hana ta dukkan ibada, don ba haila ba ce. An gane wannan da kyau ko? Yanzu a'a, ba ectopic pregnancy nake so in ce maka ba, hydatidiform mole shine wannan hydatidiform mole. To banda shi kuma akwai abin da ake ce ma alhamlu kharijin rahim.
Kun gane ko? Shine ectopic pregnancy ɗin. Shi ma yana kawo zubar jini. Wato a baya mun faɗi cewa idan ovary, 'yan dangira, ya fitar da kwai bayan ya karɓi umarni daga hormones, aka turo kwai ya faɗo fallopian tube, ya zo ya haɗu da maniyin namiji, suka koma tsanwar kala, za su fito su dawo su koma wancan wuri da aka shirya karɓar ɗako. To nan ne mazaunin ɗa, kuma jinin da ke wurin nan ne abinci da abin sha da iska shi ko. To wani lokaci inda ake samun matsala, idan ƙwan mace ya haɗu da maniyi, sai su zaman su a cikin fallopian tube. To wannan alhamlu kharijin rahimi kenan, ciki wajen mahaifa. Ba nan ɗaya ba, yana da wurare biyar da yake sama. Wani lokaci in ya fito sai je ya makale a wuyan mahaifa, wani lokaci sai je ya makale a bakin mahaifa, wani lokaci sai je cikin mahaifar amma ba inda aka tanadi wancan jinin ba, sai ya tsaya. Wani lokaci ma cikin sai ya fita ya koma cikin ciki wajen kayan ciki. To in ya zauna nan ma ya fi hatsari, domin yana wajen kayan ciki yana haifar mata da zubar jini a kayan ciki. To idan jinin ya zuba a kayan ciki, mace na iya mutuwa nan take ma, tana iya mutuwa nan take. Idan kuma ya tsaya a fallopian tube, to za ka ga cikin yana fallopian tube zai riƙa saurin girma. Wani lokaci ma zai girma nan take, idan ba a yi sa'a ba sai ya girma ya kumbura, sai ya fasa fallopian tube ɗin. Saboda haka idan mace ta samu ciki wajen mahaifa, yana haifar mata da zubar jini. To shi kuma mace ba wani ciki mafi hatsari a rayuwarta da take samu irin ciki wajen mahaifa. Shi ne yake kashe mace nan take. Sai da haka duk sanda mace ta samu irin wannan, za ta riƙa fitar da jini, shi ake ce mai ectopic pregnancy. Shi kuma wancan da muka faɗi kafin wannan shine hydatidiform. Duka zubar jini ne, duka suna samar da zubar jini ga mace mai ciki ko ba haila ba ce. Sannan akwai wasu dalilai da suke sa mace ta samu zubar jini dab da haihuwa, kuma ba jinin haila ba ne, ba na biki ba ne. An gane ko? Domin daga cikinsu akwai sadda mace in tana da ciki sai ta samu wani kumburi a mahaifa, a wuyan mahaifa. Wannan kumburin da ake samu a wuyan mahaifa yana sa mata zubar jini. Wani lokaci ana samun matsalar kumburi a wuyan mahaifa ko kuma a muhabbal, domin akwai bambanci tsakanin almuhabbal da alfarju. An gane da kyau ko? Domin muhabbal shine daga farjin mace zuwa kafin mahaifarta, wannan tazarar muhabbal ana samun kumburi. In wannan ciwon kumburin ya faru, yana sa mace zuba jini kuma tana da ciki. Duk ana samun irin waɗannan. Wani lokaci akwai dalilai da yawa wanda lokaci ba sai ya sa mun ba da su ba, suna haifar da zubar jini. Akwai kuma fibroid da malam ya faɗi ɗazu, shi kuma wani tsiro ne mace. Shi wancan da muka faɗi ɗazu, a kiyaye, shi ba ya so ya kama da wannan, amma ba iri ɗaya ba ne. Shi wancan wani lokaci akwai sanda kawai za a ga kan mutum ne kawai, ciki gare ta amma kai ne kawai, ko kuma wani ɓangare na mutum babu wani ɓangare. Shi ko wannan fibroid ɗin da ake magana, wani tsiro ne zai fito a jikin mace sai ya tsiro. Tsoka ce ga ta nan, ba ciki ba ne, ba a haihuwa shi ya zama ɗa. Tsiro ne zai fito sai ta girma, sai ta girma, sai ta girma, sai ta girma.
Sai a ɗauka ciki ne, kuma ba ciki ba ne. To in mace na da wannan, shi ma yana sa mata zubar jini, sai a ga ta da ciki tana da zubar jini. To irin wannan matsalar ita ma tana sa zubar jini. Kun ga yadda misalin nashi yake, na ɗan zana muku wannan. Kun ga yadda asalin mahaifa take. Wannan shine hanyar muhabbal da muka faɗa. Al'auran mace na nan, daga nan zuwa can shine muhabbal, nan kuma shine mahaifa. To idan mani ya shigo, zai biyo nan ko ya biyo can, dan ƙaleman mahaifa guda biyu ne. Su kuma nan ƙasa, nan gefen 'yan dangira suke, ovary ke, wanda suke harba ƙwai ya shiga fallopian tube. To irin nan cikin mahaifar sai irin wannan tsuron sai ya fito. Idan tsuro ya fito haka, sai ya ta girma, sai ya ta girma. To in irin wannan ya samu, yana sa zubar jini. To ko lokacin haihuwa, sadda mace za ta haihu, akwai abin da ake ce ma placenta previa ko abrupt placenta. Mun faɗi a ɗazu cewa a ƙa'ida idan uwa za ta haihu, kun ga ai misalin da muka bayar ɗazu, ga shi kamar haka: nan fallopian tube ne, nan fallopian tube ne, ga mahaifa. To bayan ɗa yana zaune can, mun ce daga baya za a samar da uwa. Misali, ga uwa nan, ga ɗa. To wannan baƙin shi ne jijiyar da ta fito daga uwa ta haɗe da cibin yaro. To a ƙa'ida idan za a haihu, an fi son shi ɗan shi ne zai fara saukowa nan ya fito. Idan ɗan ya fito, daga baya sai uwa ta biyo baya. To wani lokaci sai ya zan uwar ta riga ta ɓallo daga nan bangon mahaifa, sai ta taho sai ta tare nan, sai ga ana samun zubar jini ko ba a haihu ba. Irin wannan yana faruwa. An gane wannan da kyau ko? To saboda haka akwai dalilai da dama waɗanda suke sa mace na samun zubar jini tana da ciki, amma ba jinin haila ba ne. Saboda haka ilimi na da, malamai, sahabbai da jumhurin tabi'ai, kamar yadda muka ji daga Ibn Qudama da wasu da muka kawo, da kuma ilimin zamani na yau, sun haɗu akan cewa lalle ba zai taɓa yiwa mai ciki tana da ciki ta haila ba, saboda dalilai da dama mun ji su hadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka maganar da ni na gamsu da ita kuma na yadda da ita fiye saboda dalilai masu ƙarfin gaske shine babu yadda za a yi mai ciki ta haila. Amma duk sanda mace take da ciki kuma ta ga jini na zo mata, to ta zabura da gudu ta je ta ga likita, akwai matsala. Shine kawai amsa. Amma wannan jini bai hana ta sallah, bai hana ta azumi, bai hana ta saduwa da miji, bai hana ta komi. Tana nan kamar mata masu tsarki tunda tana da ciki. Allah ya taimake mu. Na sai alfasul thalis, fasali na uku, fi tawari ala alhaidi. Wannan fasali yana magana akan wasu abubuwa ne da suke mahaila auke. Mace ta saba tana hailata, kawai sai ta ga wasu abubuwa sun auko mata bagatatan, ba zato ba tsammani, waɗanda so da yawa suna rikita mata wajen lissafin hailarsu. Malace a tsawari alal haid anwa'un, waɗannan abubuwa da suke mahaila auke nau'i daban-daban ne. Al'awwal, na farko, ziyadatun aw naqsun, ana samun ƙari ko rage. Me ake nufi da ƙari ko rage? Mala ya ce mislu an takuna adatul mar'ati sittatu ayyam. Misali, mace ta saba duk wata tana haila kwana 6, fa yastamirru biha damu ila 7. Wannan karan sai ta ga jinin bai ɗauke ba sai da ya kai kwana 7. To ya za ta yi da wannan ƙarin kwana guda? Aw takunu adatuha. At-tawari'u ala al-haidi anwa'un, abubuwan da suke auke ga haila nau'uka ne da dama.
Annau'ul awwal, nau'i na farko, ziyadatun aw naqsun, ƙari ko ragi. Misali, mala ce mislu an takuna adatul mar'ati sittatu ayyamin, kamar ya zamana al'adar mace ta saba yin hailar kwana 6, fayastamirru bihaddamu ila sab'atin, wannan karan sai jini ya wuce mata har zuwa kwana 7. Kun ga ta samu ƙarin kwana guda ke. Aw takuna adatuha sab'ata ayyamin, ko kuma al'adar ta ya zamana kwana 7 ta saba, fatathura li sittatin, wannan karan sai jini ya ɗauke mata da kwana 6. Kun ga nan ta samu ragin kwana guda. To irin wannan babu ruwanta, ta saba kwana 6, yau ya wuce 7, to dole ba za ta yi sallah ba sai ta jira kwana 7 nan jini ya ɗauke. Ta saba kwana 7, wannan karan sai kwana 6 ya ɗauke, kawai shi kenan sai ta yi alwala, ai sai ta yi sallah, ta yi wanka, ta ci gaba da sallah da sauran ibada. Annau thani, nau'i na biyu, taqaddumun aw ta'akhkhurun, ciratuwa ko jinkirtuwa. Shine ta saba ga lokacin da take yi, sai lokacin da hailar ba ta zo ba sai da aka wuce, ko kuma hailar ta zo kafin lokacin da ta saba, shine ta'akhurun din au taqaddumun ko ta'akhur. Mithlu an takuna adatuha fi akhir ash-shahr, misali a ce ta saba yin haila a farkon wata, fatar al-haida fi awwal fi akhir ash-shahr, misali a ce ta saba yin haila a ƙarshen wata, fatar al-haida fi awwalihi, wannan karan sai ta ga haila ta zo mata a farkon wata. Aw takuna adatuha fi awwalihi, ko kuma ya zamana ta saba yin haila a ainihin farkon wata, fatara fi akhirihi, wannan karan sai haila ta zo a ƙarshen wata. Kaga ta ga canjin lokaci. Wa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi hadaini an-naw'aini, to waɗannan nau'ukan guda biyu malamai sun yi saɓani a kansu. Wasawabu, abin da a daidai, annaha matara dama fahi ha'idun, duk sadda ta ga jini ya zo mata sannan take mai haila. Wa mata ɗahurat minhu fahiya ɗahirun, duk sadda jini ya ɗauke mata to ta zama mai tsarki. Sawa'un zadat fi adatiha aw naqasat, ta ƙara kwanakin al'adarta ne ko raguwa suka yi. Wa sawa'un taqaddamat am ta'akhkharat, hailar ta zo ne ta yi jinkirin zuwa ko ta yi sammakon zuwa ne. Wa sabaqa dhikru dalilu ala wa sabaqa dhikru dalili ala zalika fi al-fasl qablahu, kuma ambatan dalili akan haka ya gabata a fasalin da ya gabaci wannan. Haythu allaqa shari'u ahkam al-haidi bi wujudihi, domin mun ji abin da ya tabbata a shari'a shine hukunce-hukuncen jini ba sa tabbata sai an samu jini. In an ga jini, hukunci ya tabbata, in jini ya kawu, hukunci ya kawu. Wa hadha mazhabu Shafi'i wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan shine mazhabin Imam Shafi'i kuma shine zaɓin Shaykhun Musulunci Ibn Taymiyyah. Wa qawwahu sahibul Mughni fihi wa nasarahu, kuma shine mai littafin Al-Mughni ya ƙarfafa shi, ya ainihin wato goyi baya wannan magana, wato Ibnu Qudama kenan a cikin littafinsa Al-Mughni. Wa qala, ya ce, walau kanat al-adatu mu'tabiratan ala al-wajh al-madhkur fil mazhab, da lura da al'adar da mace ta saba yin haila abun kula ne, da al'adar da mace ta saba yi abu ne na kula wanda ya kamata a ba shi kulawa, a ce tunda ta saba kaza to haka ya kamata ta yi. To da wannan abin yana abu ne da ya kamata a ba shi kulawa, na bayyana hun Nabi sallallahu alaihi wasallama li ummatihi, da manzo Allah ya bayyana ma al'ummarsa.
Walama wasi'a ta'khiru bayani, kuma da ba a samu jinkirin bayanin shi ba. Iz la yajuzu ta'khirul bayani an waqtihi, domin baya halasta a jinkirta bayani a lokacin bukatarsa. Wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa, tare da cewa matan annabi da wasunsu daga cikin mata, yahtajna ila bayani zalika fi kulli waqtin, suna da buƙatar wannan bayanin a kowane lokaci inda abu ne da ya kamata a bashi kulawa. Falam yakun liyughfila bayanuhu, falam yakun liyughfila bayanahu, kuma bai zama annabi sallallahu alaihi wasallama ya gafala da bayaninsa ba ne. Wa ma jaa anhu sallallahu alaihi wasallama dhikrul ada, ko manzon Allah ba a samu wani ambato game da al'ada ba, game da lokacin da mace ta saba yin al'ada, a ce tunda ta saba da lokaci kaza ta kiyaye kaza ta kiyaye. A'a, babu ruwan shi da lokaci. Lokaci kawai shine sanda jini ya zo, da ya ɗauke hukunci ya tafi. Wala bayanuha illa fi haqqil mustahada, kuma ba a samu wani bayani nata ba sai a haƙƙin mai istihada lagai. Mai istihada ita kaɗai ce manzo Allah ya yi bayani ga al'ada. Ko masu istihada ai sun kasu kashi kashi kashi, mafi inganci kashi uku ne. Akwai mu'tada, akwai mumayyiza, akwai wadda la adata laha wala tamyiz. To ita mu'tada ita ce manzo Allah ya bayani game da lokacinta. Annau thalith, nau'i na uku, sufratun aw kudra. Akwai wani ruwa da yake zo ma mata wanda ake ce mishi sufra ko kudura. Bi haythu tara addama asfar, sai ta ga jini amma haka yana zo mata kamar ruwan kwai, kama iljuru ko kamar ruwan ciwo, aw mutakaddiran baina sufrati wasawadi, ko kuma ka gan shi a gurɓace yana ɗauke da nau'in ruwan kwai da kuma baki-baki. Fa hada in kana fi asna'il haidi aw muttasilan bihi qabla ad-duri fa huwa haidun. To irin wannan, ku lura da kyau jama'a, mace ne tana zaune sai ta ga wani ruwa kamar ruwan ciwo yana fito mata, shi ba jini ba amma kamar ruwan ciwo, wani lokaci gurɓace haka da baƙi-baƙi, wani lokaci ma kamar ruwan siminti, sai ya riƙa zo ma mace. To shi wannan kala biyu ne, wato yana da hukunci biyu. Malam ya ce, in kana fi asna'il haidi, idan tana cikin haila ne ta ga irin wannan ruwan, aw muttasilan bihi qabla duhuri, ko kuma yana gwame da shi, ya zo a ƙarshen haila amma gwame da hailan kafin jini ya ɗauke, wa huwa haidun, hukuncin sa hukuncin haila, tasbutu lahu ahkamul haidi, hukuncin haila za su tabbata akan wannan kalar ruwan da take gani. Wa in kana ba'da tuhuri, in kuma bayan ta yi wanka ta yi tsarki, lokaci ne tana cikin tsarki ba lokacin haila ba, sai ta ga irin wannan jinin, to fa laysa bi haid, wannan baya ɗauke da hukuncin haila. Wato yadda abin yake, idan mace ta ga irin wannan ruwan, akwai waɗanda kafin su fara haila sai su ga irin wannan ruwan ya zo, to da ya zo sun san haila za ta biyo baya. Ma'ana yana zuwa a farkon haila kuma haɗe da haila. Da sun ga irin wannan ruwan gurɓatacce yana zo musu, to sun san haila ce za ta biyo baya, ɗabi'a su ce. To in mace ta ga wannan, to da ta ga wannan, to hukuncin sa hukuncin haila, ba sai ta jira jinin ba, shi ma yana zuwa, tunda tare da haila yake zuwa, to ya zama haila. Akwai kuma wadda tana cikin hailar, wani lokaci kawai sai hailar ta canza ta koma wannan ruwan, wani lokaci kuma sai ta canza ta koma jini. To duk sadda ta ga ruwan kamar sadda ta ga jini, tunda cikin haila yake zuwa. Akwai wadda kuma wannan gurɓataccen ruwan yana zo mata ne a ƙarshen haila, da ta ga wannan gurɓataccen ruwan yana zuwa, to hailar ta zo ƙarshe. Hailar tana zuwa sai ruwan ya biyo bayanta, daga baya shi kenan sai ta ga wancan alƙasatul baida, farin ruwan nan da ke nuna haila ta ɗauke.
To duka waɗannan wuraren in ta gansu wuraren nan uku, da farkon hailar da tsakiya da ƙarshe, to hukuncin shi hukuncin jinin haila, ba bambanci. Za mu zo mu ji, saboda hadisin na Aisha, la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda. To shi ne malam ya ce ya zama in kuma ya zo a ƙarshe, wato a lokacin da ba ta haila, haka kawai, misali ta hailata ta gama, ila bayan sati 1 ko sati 2 kawai tana zaune, ko bayan kwana 10 kawai sai ta ga irin wannan ruwan na zuwa, kuma ba lokacin hailarta bane ko ba tare da haila bane, to hukuncin ta hukuncin mai tsarki. Ma'ana hukuncin ta hukuncin mai tsarki, ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba, ba zai hana ta saduwa da miji ba. Duk abin da mata masu tsarki suke yi za ta yi. An gane wannan? Yawwa. Liƙauli Ummu Atiya radiyallahu anha, saboda faɗin Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da dhuhri shay'a. Mun ɗinnan mun kasance a bayan mun yi tsarki, idan muka ga sufura ko kudura, irin wannan gurɓataccen ruwan, ba ma ɗauka shi bakin komi, baya da wani hukunci, hukunci shi hukuncin tsarki. Rawahu Abu Dauda bi sanadin sahih. Abu Dauda ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Wa rawahu aidan al-Bukhari biduni qawliha, kuma Imam al-Bukhari ma ya ruwaito biduni qawliha ba'da duhuri, amma bai ambaci ba'da duhuri ba. Lakinnahu tarjama lahu bi qawlihi babu sufrati wal qudrati fi ghairi ayyamil haidi. Sai dai yadda ya kulla babin, to ya shigo da magana, domin cewa ya babu sufrati wal qudrati fi ghairi ayyamil haidi, babin da ke magana akan sufra ko kudura a ranakun da ba na haila ba. Qala fi sharh Fath al-Bari, ya zo cikin sharh Fath al-Bari cewa yushiru bidhalika lil jam'i bayna hadisi Aisha al-mutaqaddim fi qawliha, yana ishara ne wajen gwamawa tsakanin hadisin na Aisha wanda ya gabata, fi qawliha, cewa hatta tarayna al-qassata al-bayda. Wato asali matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, irin wannan sufura ko kudura, gurɓataccen ruwan yana zo musu a ƙarshen haila, ko kuma suna cikin haila sai ya canza ya koma wannan gurɓataccen ruwan. Sai su sa auduga su dangwalo, sai su sa a tasa, sai su aika mana na Aisha ta diba ta gani sun yi tsarki, jinin nan ya canza ya koma wata kala. Sai ta ce musu la ta'ajalna hatta tarayna al-qassata al-bayda, kar ku yi gaugawa, ku bari sai kun ga al-qassatul bayda. Al-qassatul bayda wani farin ruwan nan da yake zuwa a ƙarshen haila. Mafi yawancin mata idan haila su ta ɗauke, za su ga wani farin ruwa ya zo. Duk sanda wannan farin ruwan ya biyo baya, sun san haila ta tafi ke. To sai tana ce musu kar su gaggauta sai sun ga wannan farin ruwa. To kaga wannan hadisin yana hukunci akan idan haila ta zo, ai idan wannan sufura ko kudura ya zo gauraye da haila a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, amma gwame da haila, to hukuncinsa hukuncin haila. Amma idan ya zo a ƙarshen haila, ma'ana ba lokacin haila ba aka gan shi, to wannan hukuncin sa hukuncin tsarki, saboda hadisin Ummu Atiya wanda aka ambata cewa la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da dhuhri shay'a. Allah ya taimake mu.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.